Ba jin shi yana magana akan lamarin tahajjudi. Shi ta ce cewa tana buƙatar shi ya ƙara yin bayani akan wato ainihin illar da ya zamto fitan mata yanzu akan lamarin tahajjudi. Ta ce sau ita tana fita tana ganin wasu abubuwa da suke faruwa. Tun haka ta ce tana buƙatar shi abin kusan kamar laifin iyaye ne. Kusan ta ce a kwana 360 da ake da su a shekara ba gaɓar da ake samun lalata tarbiyyar yara mata kamar lokacin tahajjudin nan.
ranar tahajjudi,
To shi ne take buƙata.
Gaskiya dama shi lamarin tahajjudi, musamman a nan nahiyar tamu, kowa ya sani. Ita gaskiya ita ce mafi cancantar a faɗa. Wal haqqu ahaqqu an yuqala. Shiririta da rashin ɗa'a da ake gudanarwa a lokacin tahajjudi. Mutanenmu sun saba da tsaurin kai ga Allah. Innal insana li rabbihi lakanud. Lokacin da za a samu farala, za a samu yardar Allah, sannan ne mutum zai zo ya iskanci, sannan mutum zai tsokani Allah. Wannan goman ƙarshen, ko bacci mutum zai zauna ya kwanta ya yi bacci, lada za a rubuta masa. In dai mumini ne, ya yi azumi, ya sauke salloli biyar na farilla, ya je ma ya kwanta sai asuba ya tashi, Allah zai rubuta masa lada kuma zai samu kusanci. Ba a yadda ake ninninka ibadu, haka ake ninninka mana ladansu. In mun yi ibada a ninninka, to haka zunubi ma. To sai muka ga cewa gaskiya abubuwan da suke faruwa tun ana faɗa muna ji, har kuma abin ya ƙaru ya yaɗu zuwa tahajjudi na mata, ba komai ba ne sai baɗala. Ya kamata ma 'yan Hizba su nemi taimakon 'yan Karota. Ya kamata in ya so ka san su 'yan Karota 'yan damba ne. Kana ganin ɗan Karota ka gaishe shi ka shige, in ba haka ba gora zai ba kama. Ka gani? To ya kamata 'yan Karota su zo su taya 'yan Hizba kama mata masu zuwa tahajjudi, dan ɓarnar da ake ta yi yawa. Kuma ita ma mai tambaya ina ba ta shawara ta daina tafiya, ta zauna a gida ta yi a gida. In ma ba ta da miji ta dinga yi ita kaɗai, ko ta yi da 'yan ƙannanta. Amma tahajjudi da ake fita ake yi akwai matsala.
Kuma iyaye maza da
Kuma iyaye maza su sun san hakan kuma suke bari. Wace ibada ce, wani lada za a je a samu an tafi wani masallaci da Allah ba zai bata a gida ba? Duk abin da aka ce jam'i ko bayyanawa an sauke wa mata. Ko sallar farilla, Juma'a ma ba ku ga mata haka aka sauke musu ba? Mace ta sai azahar tana gida ya fi, ba sai ta ɗau sujada ta tafi unguwar masallacin Juma'a ba. Kuma mace ba sai ta ɗauko carbi ta shigo masallaci da'irar wazifa ba. Tare da cewa duk waɗannan sharuɗa ne na addini. Mai sallah ya zo ya jam'i, mai wazifa ya zo ya jam'i, amma duk an sauke wa mata. Lokacin da za a yi karatu a sallah na bayyanawa a isha'i da asubahi da magariba, lallai ne mutum ya bayyanar da karatunsa haka, ya bayyanar. Amma mata an sauƙaƙe musu. Ba wanda zai ce mace sai ta yi karatu a fili, saboda ita al'aura ce. Mace suturce ta ake kuma ta daɗa suturce kanta. Saboda haka babu kyau fitar tahajjudi. Kawai abin da ya kamata, tun da ba dole ba ne, da hukuma ma za ta tsaya kawai a hana duk mata su dinga tahajjudi a gidansu. Baɗala ake yi, abubuwan da ake ta faɗa a rediyo shekaru da yawa, har sai da muka yi magana a daina faɗa, a daina faɗa. An kama wannan da wancan, an je an samu wannan, wasu ma an je an same su a garin nan, kowa ya sani. Ko nan da muka sannan mun buɗe masallaci muna daji ana daga gwadawa, ba sai muka buɗe can ba ta muka ce to a daina. Tahajjudi bai zama dole ba, bai kamata ba, saboda nafila ne ta ɗau'i. To bai kamata wannan ya janyo haifar da abin da yake Allah ya hana ba. A dinga waya ana haɗuwa ana alkawari, mata aure da miji da wani namiji, zawarawa da 'yan mata, a ta baɗala, kuma a ce an fito, an fito tahajjudi, an fito ibada. To haɗa ibadar da ɓarna shine babban ɓarna. A ware wata rana kawai su fita su iskancin su, dama haka ake yi a ƙasar nan. An ware ma ranar soyayya, ranar shan minti, babu abin da ma. To ai kaga kamata ai kar a raba abin. Kamar maganan nan ne da muke samu a cikin yan uwa yan ɗariƙa, wani ya bugi ƙirji ce ya gane Allah, shi almajirin Shehu ne, ba ruwansa da sallah, ba ruwansa da azumi. Muka ce a'a, Ka ware maganar Shehu da ɗariƙa, ka ce dai kana cikin wani yanayi a yi maka addu'a ko harkarka daban, kar ka haɗa lamarin Allah da shaiɗan. Saboda haka duk wannan bai kamata ba. Duk mace da take neman kanta da arziki ta zauna a gidanta, ta yi sallah, ta yi nafila gwargwadon yadda za ta iya. Ba wajibi ba ne, ba lalle ba ne. Kuma da Allah ya ce da manzo Allah wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan lak, ai ba a watan Ramadana ba ne, kowane dare, kowane lokaci ne manzon Allah, Allah ya bashi umarni wanda shi a haƙƙinsa ma aka wajabta masa ya yi tahajjudi, shine ƙiyamun laili kawai. A tsaya da daddare har bayan sallah ma ki dinga tahajjudi. Wata ma ko wani ma in ya bar Ramadana ya fita shi kenan. Wani mun magana ya ce shi rabon sama da shafa'i da wuturi tun Ramalanan bara. To balle mata. Saboda haka a kare, a kuma yi ƙoƙari a ga Allah ya tsare mu, mu daina irin wannan fitar. Allah ya ba mu dacewa. Kuma gaskiya maganar laifi na iyaye ne, da matan da mazan. Bai kamata ba mace a bata da daddare ta fita, ina za ta je? Mu ne fa annabin mu Allah ya bashi duk ƙasa masallaci ce mai tsarki ne. Ko fitowa ta yi za ta tafi tahajjudi ce ne, koma ciki ki tahajjud, koma koma ciki bazawara, koma ciki ke budurwa. Matarka ko ta tafi tahajjudi, kai kuma kana ina? Kai kuma ta tafi tahajjudi, kai kuma kana tahajju'i, kana bacci, ta tafi tahajjudi, ka san da me za ta zo? An mutum yana barin matarsa tana tafiya tahajjudin nan, wallahi wata rana za ta zo man da kunshin wani alherin ko kuma yassa ko a daina ba kyau. Duk yarinyar da ta kaji ta ce za ta tafi tahajjudi, kuma ina faɗa kuna ji, yan mata da masu ta alkawari kuke za ku je ku haɗu, ba wani tahajjudin da suke. Wata ma ko alwala ba ta da shi, wata ko tsarki ba ta da shi, tana jinin haila, amma ta fito ta ce za ta tahajjudi. Nan ko za ta ta hira da wani, sun gama haɗa alkawari ta waya. Allah ka kiyaye, Allah ka ba mu dacewa, Allah ka gyara mana lamura. Duk lalata da shashanci da shakiyanci da ake shigo mana da shi cikin da'ira ta addini, Allah duk ka fidda su.